Shekaran jiya wata munasaba a kama na yi magana akan mutanen Nijar. Nijar ɗin da mutane suka sani a da ba ita bace a yanzu. Kuma wallahi akwai propaganda na Turawan yamma akan Nijar, saboda kaso 100 na mutanen Nijar, 98 ɗinsu musulmi ne. Sai ake taɓata ƙasar, ake kallon a'a, ƙasa ce matalauciya. Na je shekara 2019, na taɓa shiga sau biyu wa'azin ƙasa. To kaga tun da ƙasa ce za ka shiga Asabar ai wa'azi, da daddare Lahadi ka fito, kaga ba za ka iya sanin me ke tafiya a ƙasar ba. Amma wancan karan shekara ta 2019 da na je, kwana na kusan 30 a Nijar kafin in fito. Na yi kwana 20 da wani abu a cikin Yamai, na zo cikin garin Gaya na yi abin nan. Abin da zai baku mamaki shine yanzu muna magana da wani babban mutum cikinsu mai kuɗi, ya ce min wala ya yi mamaki da yana da abokanai a Najeriya manyan masu hali. Ya ce in yana tambaye su, "Kun san malam wani?" Sai su ce ba su sani ba. Na ce, "To yaushe za su san su? 'Yan iska ba su da lokacin addini, daga neman kuɗi. In kaga sun yi kyauta, sai 'yan matansu, sai fasadi, sai baɗala." An fahimta yi. Amma har yanzu ɗan Najeriya kullum tuciyar yake yana da arziki, amma arziki mara amfani. Haka yanzu rayuwa a Nijar wallahi ya fi tabbas akan rayuwa a Najeriya, saboda a inda na zauna na ga ba sa sa magi a miya. Na tambaya, na ce, "Me yasa?" Sai suka ce min saboda suna da wadatar nama. Nama kuma ana sa shi ne, magi ana sa shi a miya ne don mentewa ta zaƙi. To suna da wadataccen naman da ba su da buƙatar magi a miya. Mu kuma fa, eh, ka gani yanayin tsaron Nijar ya fi na Najeriya. An fara harkar kidnapping a can, ɗaya, biyu, uku, dole aka bari, saboda in dai kidnappers ɗin za su buga waya su ce a kawo kuɗi, to sai an kama su. Kaga rayuwa mai ake so na farko ba zama akwai abinci ba, eh? Na biyu akwai mai tsaro. To tsaron Nijar yanzu ya fi tsaron Najeriya. Ku bincika za ku ga a bakin bodojin nan, guraren da suke alaƙa da Nijar, yankunan da suke cikin Najeriya, idan matsala ta taso, in suna buƙatar ɗauki, kafin sojojin Najeriya su je, har sojojin Nijar ɗin sun kawo mutanen Najeriya ɗauki. Sannan abu na uku, harkar wutar Nijar standard ce akan ta Najeriya, domin da na zauna kusan kwana 20 da wani abu, da na dawo na yi wajen kwana 5 har na baro, in ka ga an ɗauke wuta sai dai mitar da kuka sama kuɗin ya ƙare, amma ba ɗauke wuta. Nan fa Najeriya ko Abuja ba ka da tabbas ba ɗauke wuta, amma su can ba ɗauke wuta. Sannan a dukkan inda yake aka ce maka birane ne nasu, kamar irin Kaduna, Kano da ina da ina da ina, za ka samu akwai wadataccen ruwan famfo bai yankewa. To ban san ko menene rayuwar ba. An fahimta ai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To daga ƙarshe, abin da muke yi na addini, idan na faɗawa mutane suna mamaki. Cikin wanda suke ba mu gudunmawa kaso 100, 70 mutanen Nijar ne, sawa'un wanda suke Kamaru ko Libya ko Chadi ko Gabon ko ina ne ina ne, in ka tattara su banda ma na cikin Nijar ɗin, da ka samu wanda suke ba mu gudunmawa mutanen Nijar ne. Sunanan ga su da kuɗi sun tara, amma mu'uzamansu abin da ya kamata su yi ba shi suke ba, ko mu'uzamansu ba su da lokacin addini. Dan wallahi al'amura da dama da addini yana gabanmu bai kamata a ce addini yana kuka ba. Hatta kayan sauti wanda za a haɗa a yi wa'azi, idan ka je Nijar za ka samu yadda suke haɗa kayan sauti ya sha bamban da yadda ake haɗa kayan sauti a Najeriya. Ni na je ai muna da sifiku guda biyu yanzu da muke amfani da su, wireless ne. Wanda ya siyo mana sifikun tun daga China ya zo mana da su, ya aiko mana da su har Najeriya. Ɗaya tana cikin nan, ɗaya tana mu'assasan mutumin Nijar ne.